Rikicin maɗigo, Mai Bakin Kiss ta shiga faɗan Hassan Makeup da Murja. An caccaki sanatan Kano da ya raba wa mutane likkafani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine har yanzu ana kan rikici tsakanin Hassan Makeup da kuma Murja Ibrahim Kunya. Hassan Makeup dai ya yi wani faifan bidiyo inda ya ce ya yafe, sannan kuma za sake tarzoma ba. To amma sai dai daga baya an ga bidiyon Hassan Makeup ɗin inda yake cewa lalle G-Fresh ya shiga wannan magana. Lalle bai kamata G-Fresh ya shiga cikin rikicinsu ba. Dole G-Fresh su cire bakinsa daga ciki, in ba haka ba Hassan Makeup ya dawo da makaman yaƙi. Lalle Hassan Makeup yana da gaskiya, domin kuwa a wannan rana ne G-Fresh ya wani faifan bidiyo inda ya yi wa Murja kaca-kaca kan me yasa za ta je ta haɗu da Hassan Makeup a Nijar, gashi daga ƙarshe ya mata sharri, wanda hakan shine ya jawo makasudin faruwar rikicin. To ma sauraro, to daga nan ne fa ita kuma Khadija Mai Bakin Kiss ta bankaɗo zuwa cikin wannan cakwalkwalin cakwakiya. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A gurguje dai, Murja Ibrahim Kunya fa ita ce shugaban karuwai ta Najeriya, karuwai da 'yan daudu na kaf Najeriya. Ko a kudu na ga Nicki Minaj biyayya ake mata, amma ya aka yi a arewa ake zagin Murja Ibrahim Kunya? Gaskiya Hassan Makeup, ka yi haƙuri, bai dace ba, ke ma ki yi haƙuri. Gaskiya magana ta gaskiya, a nan gwandan fito in faɗi gaskiya, Murja Ibrahim Kunya yadda ta ɗauki sarauniya ta karuwan duniya, bai kamata an ce ana faɗa da ita da Hassan Makeup ba. Dole mu fito mu ce ku yi haƙuri. A magana ta mahanga ta biyu, Murja Ibrahim Kunya fa ita ce shugaban karuwai ta gaba ɗaya Najeriya. Idan kuka tsaya kuka duba, a kudu ane wa Nicki Minaj biyayya, amma a nan Najeriya ba a yi wa Murja Ibrahim Kunya biyayya. Magana gaskiya, da kika ɗaukan bu na shugaban karuwai da 'yan daudu, bai kamata a ce an samu Hassan Makeup ya fito kuna faɗa da shi ba. Gaba ɗayan ku ku yi haƙuri. Murja, ki ja mutuncinki. Shi yasa ake gaya miki a kullum ki dawo ki zauna a gidanku. Ni yanzu kin ga mutum ko tafiya yake ta kashinsa tana wuta, ba shi da damar da zai iya zagi na ko ya ci min mutunci. Ban je inda kake ba balle ka ci min mutunci. Kashi na farko. Idan ka riƙe mutuncinka, duk duniya ba wanda ya isa ya ci ma mutunci. Duk rufin asirin da Ubangiji zai wa ya mace, wallahi Allah ya yi min, amma har yanzu har gobe gidanmu koya yake ina ciki, anan nake rayuwa. Ga fa gidana da aka dankara min shi kyauta, aka ban shi duniya da lahira. Na zaɓi in je in kwana da kwanaki in dawo gidanmu in zauna saboda in yi lasting, in yi karko irin na dabino. To wallahi Murja, ki ba Allah, ki ba Annabi, ki dawo ki bi iyayenki, ko da gidanki ne ma ki dawo garinki ki zauna, ke kin fi mutunci da kima. Amma wannan gallafirin zuwa wajen karuwai da yan daudin nan, wallahi ki daina, ki zauna lafiya, ki nema wa kanki salama. Ni yanzu kin ga ko tafiya mutum yake ta kashin sa yana wuta, zai zagi Mai Bakin Wai ne? Ba a zagi na saboda na riƙe mutunci na. Bana bibiyar karuwai, manyan karuwai da yara, bana zuwa gidan kowa. Na zauna ina rayuwata, ina life ɗina a cikin gidanmu da ni da mahaifiyata da yan uwana. Na fi jin daɗin rayuwa da su. Duk wanda aka yi rayuwa da shi yanzu a media, wallahi ƙarshe sai cin mutunci ya biyo bayan ka. To don haka shawara, wallahi ki dawo gida, ki nemi waje ki zauna, ko ya gidan ku yake, ki zaman ki a ciki, babu mai yi sai Allah. In Allah ni yanzu ra nake, Allah ya ƙara zaman arziki, in ƙera mana gida a Nasarawa ko Hotoro mu koma, ya fiye min bibiyar karuwai da yan daudu. To ki zauna lafiya. Duk mai buƙatar maganin ciwon sanyi da sauransu da na istimna'i, ga lamba ta na kan account ɗina, ya ɗauka ya mun magana ta WhatsApp. Sannan Murja, ke ce shugaban karuwai ta duniya, bai kamata a ce karuwai da yan daudu, bai kamata a ce an same ki da faɗa da Hassan ba. Dukan ku ku yi haƙuri. Ni ba zan shiga faɗan ku ba, dai in ce ku yi haƙuri. Kai kuma Hassan, bai dace ba wannan to nan asirin da ka fito kana wa Murja, yadda kake kace kai dan sunna ne, ta ko ta zo garin ku, to bai dace ba ƙarshen ta a ce wannan cin mutunci. Amma ita ta dawo kanta. Duk duniya dai yawon barikin ki zauna a garin ku ko kuma ki zauna a gaban iyayenki, kin filastin. Ko bala'i ne ya biyo ki, wallahi kina tare da iyayenki, Allah zai kare ki. Amma nan gallafirin da yake shi yasa kowace karuwa da dan daudu suka raina ki. Ni yanzu a raina ni man, ai ni yanzu mutum ko tafiya yake ta kashin sa na wuta, wallahi sai ya sauraron saboda alfarmar iyaye da nake ci.
Tabbas ina kishin Arewa, kuma in kana neman mace jajirtacciya, wallahi a kaf matan nan na Arewa na fi kowacce jajircewa. Dan dai ba ni zan yi juyin mulki ba, kuma dan dai ba ni zan yi ƙwace mulki ba in hau. Amma wallahi da sai na wa talakawan Arewa wannan abun. Sabida ina da kishin abin da aka yi wa mutanen mu Hausawa. Aka sa ma'aikata suka dinga kashe su kisan gilla. Dole mutane su yi taurin kai saboda yunwa da rashin tsaro da masifa da bala'i ya sa zuciyar ɗan Arewa ta taurare. Ƙarfe ma ya fi, wallahi da zuciyar ɗan Arewa take da tauri, wallahi ko ƙarfe bai kai ta tauri ba. Zuciya ta bushe, ba mutum kawai muradan mutuwarsa yake jira.
Amma ba wata mutuwa wadda take bai mutum tsoro. Na rantse da girman Allah, dole ku ga ana fito na fito da ma'aikata saboda mutane sun sha wahala. Amma baka fito kai fito na fitan ba, an kashe ka, wallahi yunwa kashe ka take. To shi yasa ina da kishin arewa. Duk kuma wanda na ga a TikTok bai da kishin arewa, nake jin shi tsinanne ne, ba cikakken ɗan arewa ba ne, bai haifi ba, ba ɗan sunna ba ne. Mu 'yan arewa duk 'yan sunna ne, amma duk wanda ka gan shi yana zalunci, yana akuyanci, ba ɗan sunna ba ne, ɗan sunnanar duniya ne. To shi yasa duk wani mai gashi faldada, gashi kamar bijimin kare ko bijimin bunsuru, in ya fito ya zagi arewa, kuka ga ina da kishin ta, ba wani kuɗi da za a ban wanda wai zan sauka daga kan aƙidar da nake, wallahi babu su. Saboda wanda na samu a baya sama da nawa na cinye su. To na yanzu ne da za a bani in ci mutuncin ɗariƙar da nake kai ta in tsaya tsayin daka a shaƙi na, shikenan, kuma saboda kuɗi in fasa. To wallahi kai ubanku ya daki hancin uwarsa ma duk wanda ya raga min.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu an caccaki wani sanata a Kano wanda ya yaba wa mutane likafani a kwanakin baya. Wannan sanatan dai ya yi kirarin cewa shi ma yana jin yunwa a ƙasar nan, sannan kuma yana cikin halin ha'ula la'ula innal lazi tajri tajri. Wanda hakan ne ya jawo 'yan social media suka kurtuntuma masa domin ko ya raina wa jama'a wayo. Lalle wannan sanata dai ya tabbatar da cewa shi ma yana shan daka a ƙasar nan, amma kuma a kafafen sada zumunta ya bayyana haka. Wannan faifan bidiyo da ya yi shi ne bankaɗo kuma tsohon abun da ya aikata, inda ya raba wa 'yan mazaɓarsa ko kuma local government ɗinsa likkafani da makara, wanda hakan ta ƙara tabbatar da cewa baya son al'ummarsa domin ko yana musu fatan mutuwa a cewar 'yan yankin. To masu sauraro, ga faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mu ɗan da ake gani ake zagi ana cewa ɓarayi, to mu ne ɓarayin ba, akwai dai ɓarayi don mu ni kana za a san yunwa nake, ina da buƙatar agaji. Kaga sanata ne ni, a yunwa nake, ina buƙatar agaji. Ina fatan shugabanni na su ji ina yunwa, ina buƙatar agaji ni kaina. In ya ku ɓarayi, to a ɓarayin suna nan, su muka san su.
To bara mu faɗa maka gaskiya tun kafin mala'ikan mutuwa ya damƙi maƙogwaranka, ya kai sanata mai jin yunwa, Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanatan tsakiyar Kano. Sanata, wa'annan maganganu da kai, ina so ka sani cewar maganganu ne na cin mutunci, na rashin sanin ya kamata, maganganu ne wa'anda bai kama da mutanen Kano Central ba, maganganu ne wanda ka fito ka faɗe su na siyar da mutanen Kano Central. Allah ya isa tsakaninmu da kai, ba za mu yafe maka ba. Ka gaggauta yin resigning, ka ajiye wannan matsayi domin ba za ka iya ba. In ma ba ka yi resigning ba, ina so ka sani cewar muna nan za mu yi recalling ɗinka mu dawo da kai, domin ba zai yiwu ba. Ba mu aike ka ka je ka siyar da mu, ka je kana gaya wa mutane cewar wai yunwa kake ji a taimake ka ba. In banda ka raina mu, ka raina al'ummar Kano Central, ka fito ka iya gaya mana cewar wai kai yunwa kake ji, wai a gaya wa shugabanni. To kai waye kai? Mu kai muka tura, kuma kai za mu gaya wa cewar ka gaya wa shugabanni muna jin yunwa, muna cikin damuwa, muna cikin matsala. Ka mu ganka ka tashi a majalisa ka da ki teburi ka ce a sauƙaƙa farashin man fetur ya dawo yadda yake. Ka tashi ka ce a kawo security a Kano Central. Ka tashi ka da ki teburi ka ce mutanen Kano Central suna buƙatar a tallafa musu da abin da za su ci. Amma saboda ka raina mu, baka ganin mutuncin mu, baka ganin mu da daraja, mun gama bin rana da dare mun dangwala maka ƙuri'un mu, ka je inda ka je kake cewa wai yunwa kake ji, kai ma tallafi kake nema a taimake ka. To mu ba mu yadda da wannan maganar ba, kuma za mu yi maka kiranye ka dawo, ko kana so ko baka so sai ka dawo. Kuma bayan haka muna nan za mu maka ka a kotu, domin sai ka bayyana mana miliyoyin kuɗi da kake karɓe da sunan Kano Central, ina kake kai su, da har kake da bakin da zaka fito ka ce kana jin yunwa a taimake ka, yunwa kake ji. Kwana-kwanan nan fa saboda ka rena mu fa, ka fito ka siyi makara, ka siyi likafani, ka siyi tukunyar kabari, ka raba da sunan empowerment saboda ka rena mutanen Kano Central. Wallahi tallahi ba ruwanmu da wani tsufanka, tun da ruɓa-ruɓa ne kai, ba za ka iya ba, baka sanya ake mulki ba, ka zo ka dage cewar sai an zaɓe ka, kai lamɓo muka zaɓe ka.
Ashe kana da wata manufa a cikin ƙarƙashin zuciyarka. To ina so ka sani cewar ba gudu ba ja da baya, sai mun dawo da kai, sai ka amsa tambayoyi, sai ka san cewar ka yi kuskure. Wannan kujerar ta yi maka girma.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa rikici ya ɓarke inda Mai Bakin Kiss ta shiga faɗan Hassan Makeup da Murja a halin yanzu. Lalle Khadija Mai Bakin Kiss ta bayyana cewa lalle dole ta shiga faɗan Hassan Makeup da Murja, domin kuwa hakan bai dace ba kwata-kwata su dinga yi suna yaƙe-yaƙe. Kana kuma kun ji cewa an caccaki wani sanata a Kano, wanda sanatan dai da ya raba wa mutane likkafani, wato al'ummarsa kenan, da kuma makara, inda hakan ya jawo cece kuce a wannan lokaci. Wannan sanata dai ya bayyana cewa shi ma yana jin yunwa da bugu, wanda hakan ne saka ya fito bainan nasu domin ya bayyana wa talakawa ba su kaɗai ne suke cikin wahala a ƙasar nan ba. Wanda wannan furci da ya yi ne ya jawo masa raddi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.